أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا فانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka sanar cewa insha Allahu akwai daura da za mu gabatar a wannan makaranta ta School of Technology Kano State, ƙarƙashin Kano State Polytechnic, wacce ƙarƙashin tafiya ta Muslim Student Society of Nigeria, wacce muka raɗa mata suna Dauratu Manarus Sunna, Dauratu Manarus Sunna lidabti mutunil ilmiya, a wacce za mu fara gabatar da ita a yau Litinin 9 ga watan 12 shekara ta 2019, wanda wannan shine darasinmu na farko, wanda muka ce za mu karanta littattafai wanda a da akwai littafi da muka saka wanda al-muqarrara daura, wanda sun kai 11, walakin ba da nazar wa ta'ammul na rage adadinsu saboda duba da yanayi na lokaci. Duba da yanayi na lokaci na rage adadinsu ya zama a sun dawo guda shida saboda yanayi na uzurai da sauransu. Wanda akwai littafin da muka fara karantarwa dama shine Ta'alimul Muta'allim Tariqat Ta'allum lil Allama Burhanul Islam Az-Zarnuji, wanda mun fara karanta shi amma Allah bai sa mun kammala ba, gashi nan har ɗalibai sun yi graduation. So wanda insha Allah za mu fara kammala shi tukunna sai mu shiga raguwar wato ainihin takardu da muka sa za mu karanta. Akwai littafi na biyu shine Al-Manzumatul Ha'iyya fi Aqidati Ahli Sunnati wal Jama'a na li Abi Bakar Abdullahi bin Abi Dawud As-Sijistani, wanda nazami ne, waƙa ce mai kunshe da baiti guda 40 ko guda 40. Sannan akwai An-Nazmul Habir fi Ulumil Qur'an wa Usulit Tafsir, fi Ulumil Qur'an wa Usulit Tafsir na fadilati Dr. Su'ud bin Ibrahim Ash-Shuraim, wanda shi ma nazami ne. Sannan akwai Alƙa'idatun Nuraniya, wacce ita ma insha Allah za a karanta da mu ita a wannan daura tamu. Sannan akwai Manzumatul Baiquniya fi ilmi mustalah al-hadith na Allamatul Baiquni, wacce ita ma insha Allah za mu karanta ta, wacce ɓangare ne na mustalahul hadith. Sannan akwai Nazmul Qawaid al-Fiqhiyya li samahati Sheikh Abdulrahman bin Nasir as-Sa'di, wacce ita kuma take magana akan usulul fiqh. So mun takaito a wannan guda shida din, duba da yanayi na lokaci ba lalle ya ba mu dama ba. Muna ta cewa bayan graduation, ashe shi ma aiki ne dankare da ka bar wancan sai wani abu ya shigo. Abubuwa da yawa su kuma sun shigo wanda a da babu su, wanda sai dai mu yi haƙuri mu taƙaito akan wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya dafa mana, ya ba mu ikon kammala su kamar yadda muka fara su. So wannan shine. Sannan daura kamar yadda aka sanar za ta dinga kasancewa ranakun Litinin da Talata, insha Allah, ranakun Litinin da Talata ƙarfe 11, ƙarfe 11 na safe. Gashi yau abin takaici ya kai mu har 11:30 sannan muka fara.
To muna fatan dai wannan zai zama na ƙarshe, ya zama ko dai da mutum ɗaya ne ya zo, insha Allah za mu fara da shi. Za mu fara saboda sai mu tafi da tsarin da muka ɗauko wa kanmu. To, a wancan karan a karatunmu na ta'alimi, mun shiga faslun a fil jiddi ko? Wal mawazabati wal himmati, inda muka fara lokacin da galibi ɗalibai ba sa nan lokacin, ina jin ana washe gari za a fara jarabawa ne ko? To, alhamdulillah, za mu dawo farkon fasalin. A eh na'am, farkon fasalin dama muna cikinsa, ba mu fita ba ko? Muna cikinsa. To za mu dawo farkon fasalin sai mu ci gaba. An fahimta ko? Inda mala yake cewa faslun fil jiddi wal muwazabati wal himmati, fasali da zai magana akan aljidd, a ƙoƙari, wal muwazabati da al muwazaba, wal himmati da kuma alhimma, wato shine shi ma dai ƙoƙari. Mala yake cewa thumma la budda min aljiddi, sannan ba makawa ɗalibin ilimi sai ya ƙoƙari. Kamar yadda na ambata muku a baya, Mala yana cewa yambagi li ɗalibin ilmi kaza wa kaza, amma kuma a nan za ku ji yana cewa la budda, saboda abu ne wanda ba makawa sai ɗalibin ilimi ya yi kafin ya sami ilimi. Idan aka rasa duk abin da malam zai ambata a nan, to ɗalibi dai sai dai ya ji ana yi, Allah kai mana tsari. Wal muwazabati da ƙwazo, wal mulazamati da kuma mulazama, shine naci. Ɗalibin ilimi ya naci akan shi kansa ilimin da kuma malamin da yake karatu gurinsa. Li ɗalibin ilmi, ga ɗalibin ilimi. Wa ilaihi al-isharatu fil qur'ani bi qawlihi ta'ala. Mala ya ce akwai ishara haka cikin Alƙur'ani inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa, ya kai Yahya, Nabiyullahi Yahya, khudhil kitaba, kai riko da littafi, bi quwwatin, da ƙarfi da kyau. So kaga wanda yake nuna cewa lalle al'amarin ba na wasa ba ne. Allah yana cewa inna sanulqi alayka qawlan thaqilan. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, wallazina jahadu fina, wanda suka yi ƙoƙari a cikin tafarkinmu, lanahdiyannahum subulana, lalle za mu shiryar da su tafarkinmu, za mu shiryar da su waɗannan tafarkin namu. Ƙila aka ce man talaba shay'an, duk wanda ya nemi wani abu, wajadda, yayi ƙoƙari wajen neman nasa, wajada, kamar ya samu abin ne. Sai aka kawo shi a siga ta madi, ba siga ta mudari ba. Wajada ai kamar ma ya samu ne inda yayi dagiya, saboda Allah yayi alƙawarin haka. Duk abin da yake mai yiwuwa ne, in mutum ya dage to Allah yayi alƙawarin zai taimaka masa. Wa man qara'a albaba, duk wanda ya ƙwanƙwasa ƙofa, walajja, yayi naci wajen ƙwanƙwasawa, walija, shi ma kamar ya shiga ne. Waƙila aka ce bi qadari ma tata'anna tanalu ma tatamanna, gwargwadon yadda mutum yake shan wahala wajen neman al'amura, tanalu ma ta tamanna, za ka samu abin da kake buri, abin da kake wato ainihin mafarkinsa, to umniyarka za ta cika, za ta haƙaƙa. Ƙila aka ce, yuhtaju fi ta'allumi wa tafaqquhi ila jiddi at-thalatha, ana buƙata fi ta'allum, wajen neman ilimi, wa tafaqquhi, da wajen neman sani cikin addini, ila jiddi, zuwa ƙoƙari, a thalatha, ɓangarori guda uku. Idan aka samu ɓangare guda ɗaya cikin ɓangarori guda uku ya samu rauni, ya samu gazawa wajen sauƙi abin da yake kansa, babu shakka za a samu tasgaro. Na farko almuta'allim, wanda yake neman ilimi, fa innahu yatlubul ilma, domin shine wanda yake neman ilimi din, in bai dage ba ba zai samu ba. Wal ustazi, sannan malami. Idan ɗalibi duk dagiyarsa, in malaminsa yana da rauni, baya zuwa majalisi ko yana makara da sauransu, shi ma wannan an samu akasi, an samu matsala.
Wal abu, haka nan mahaifi, in kana fil ahya'i, wato in ya kasance cikin rayayyu, ko kuma wanda zai iya tsayawa a matsayin mahaifi ɗin, shi ma in bai dage ba sai kaga an samu akasi. Galibi karatun yara yana samun matsala saboda sakacin iyayensu. Malamai sun yi nasu, ɗalibi shi ma ya yi nasa, amma kuma iyaye sun yi sakaci wajen samarwa da shi ɗalibin a abu, wato kayan karatu da sauran abubuwan da ake buƙata, ko kuma biyan kuɗin makaranta da sauransu. Sai malam yake cewa an shadani a shekul imamul ajal al-ustazu Sadiduddin ash-Shirazi rahimahullahu lishafi'i rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a, yake cewa aljiddu yudni kulla amrin shasi'in, shi ƙoƙari yudni kulla amrin shasi'in ay ba'idin, yana matso da dukkan abin da yake nesa kusa. Wal jiddu yaftahu kulla babin mughlaqi, haka nan ƙoƙari yana buɗe duk wata ƙofa da aka rufe. Mutum yayi yayi to ya dage ɗin, a ƙarshe zai samu natija. Wa ahaqqu khalqillahi bil hammi imru'un, wa ahaqqu khalqillahi bil hammi imru'un, mafi cancanta cikin halittun Allah bil hammi da shiga damuwa, imru'un shine mutumin da zu himmatin, yana da himma, amma kuma yubla bi aishin dayyiqi, sai a jarrabe shi da rayuwa wacce take mai kunci. Gashi da ƙoƙari amma kuma da dagiya da hankali, amma kuma me an jarrabe shi da rayuwa wacce take cike da kunci, wanda idan kai za ka yi wato ƙaddara sai ka ga cewa to ai wannan shi ya fi kamata a ce ya ji daɗi saɓanin waninsa. To amma kuma za mu ji wa minad dalili alal qada'i wa hukmihi, yana daga dalili wanda yake nuna zartarwar Ubangiji da wato ainihin hukumihi, hukuntawarsa, bu'usul labibi, wato shiga kuncin wanda yake mai hankali, wa tibu aishil ahmaqi, da kuma jin daɗin rayuwar wanda yake al-ahmaq ai al-majnun, wanda yake mahaukaci. Sai kaga wani gabaki ɗaya rayuwar tasa abin tausayi, amma kuma Allah ya buɗa masa. To ya tabbata a hadisi Allah Maɗaukakin sarki yana ba da duniya ga wanda yake so da kuma wanda baya so. Wala yu'til akhirata illa man yuhib, amma bai ba da lahira sai kaɗai ga kuma wanda yake so cikin bayansa. To kaga wannan zartarwa ce kenan ta Allah. Sai kaga shi ne ta yake cewa lausa wata duniya da na ba'udatin lam yasqi minha ar-rabb dhal kufrani, inda a ce duniya ta kai matsayin fuffiken sauro da Allah bai shayar da kafiri makwarwa ɗaya ta ruwa ba, amma kuma abun alal akas. Walakinna yanda abun yake, man ruziqal hija hurimal gina, duk wanda aka azurta shi da hankali hurimal gina, sai kaga an me haramta masa wadata. Sai kaga in mai kuɗi yana abubuwa, kai da baka da su sai kaga ai bai kamata ba. To kai ma idan aka baka sai kai irin abin da yi. Shine ma yake cewa diddani, ai kishiyoyi ne guda biyu, da hankali da kuɗi, yaftariqani ayya tafarruqin, wanda wato ainihin suke nesa da juna haƙiƙanin nisa. Haga mutum ga dukiya ga kuɗi ga wato ainihin duniya an baza masa, sannan kuma yana yin abin da ya dace, ƙalla ma yujad, kaɗan ake samu cikin wato ainihin mutane suke rabauta da haka. To don haka wannan zartarwa ce ta Ubangiji, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Sannan ma da yake cewa wa unshittu li ghairihi, an ƙara rena mun wata waƙa ɗin wacce ba waccan ba. Tamannaita an tumsi faqihan munaziran, kayi buri an tumsi ka yammaita faqihan, kana malami masani, munaziran wanda yake iya munazara ta ilimi, wanda yake ja a fagen ilimi a ja da shi, bi ghairi ana'in, ba tare da ka sha wahala ba. Mala ya ce wal jununu fununu, hauka aji aji ne. A ba kwa ganin wani haukansa tofa yawu yake, wani jifa yake, wani kaza, to kai ga irin naka. Kawai kana so kawai a wato ainihin kai yamma ka zama malami wanda yake abin nunawa da yatsa, amma kuma ba tare da ka sha wahala ba. A sunnar ilimi sai an wahala. Walaysa tisabul mali duna mashaqqatin Mala yake cewa tara dukiya baya yiwuwa ba tare da an sha wahala ba, tahammuluha, samunta bai yiwuwa ba tare da an sha wahala ba. Fal ilmu kaifa yakunu? To ilimi shi kuma ka kiyasta ya zai kasance. Dukiya fa ana gadanta, ilimi fa ba a gadansa, ba a gadansa. Imam Malik wata ran ya fito, mutane suna dafifi a ƙofar gidansa, a ƙofar gidansa daga wato ainihin mafi nisan gurare, sai ya ga ɗansa kuma yana wasa. Da kansa yake cewa aballahu ay yakuna hadha sha'n bil wirasa. Allah ya ki wannan al'amarin a ce ana yin sa ne ta fuskar gado. Duk ilimin mahaifinka sai dai me a rufe shi da shi, amma me ba za ka gada ba duk iliminsa. Don haka tahammuluha fil ilmu kayfa yakunu, dukiya ana gadanta amma tare da haka sai an sha wahala ake samunta. Yake cewa wa qala Abu Tayyib, Abu Tayyib al-Mutanabbi shine Ahmad bin al-Husayn, yake cewa walam ara fi uyubin nasi aiban, a cikin aibu na mutane ban taba ganin aibu mafi muni ba, ka naqsil qadirina ala tamami, kamar a ce mutum zai iya kaiwa alkamal, zai iya zama cikakke amma kuma sai ya zama naqisi. Ka naqsil qadirina ala tamami, a ce mutum zai iya kaiwa cikakke amma kuma sai ya zauna a naƙisi wanda bai cika ba. Don haka kaga wannan aibu ne wanda yake mafi girma. Yake cewa wala budda li talibin ilmi, ba makawa ga ɗalibin ilimi. Kaga bai ce wayan baki ba ko? Saboda ababin da muke min saharin layali, sai ya raya dare. Dole ɗalibin ilimi sai ya raya dare, kama ƙala sha'ir, kamar yadda mai waƙa ya faɗa, bi qadril kaddi, bi qadril kaddi tuktasabul ma'ali, gwargwadon wahala, alkad at-ta'ab kenan, tuktasabul ma'ali, ake kaiwa wato ake samun madaukakin matsayi, al-ma'ali. Wa man talaba al-ula sahiral layali, duk wanda yake neman ɗaukaka to ya raya dare. Tarumul izza, kana son matsayi, kana son ɗaukaka, thumma tanamu laila, sannan ka kwanta min awwalil layli ila akhirihi na'im, mutum ya kwanta ya ta bacci da dare, ay ya gusul bahra man talaba la'ali, wanda yake neman lu'ulu'u, lu'ulu'i, ya gusul bahara, ai ketawa yake cikin kogi inema. To kai kuma da kake neman ilimi da ɗaukaka, kake neman aljanna, sai ka kwanta kai ta bacci. Uluwul qadari, anaku uluwul ka'abi ko bil himamil ma'ali, ko kuma ku'ub, jam'i ne na idan aka ce al-ku'ub jam'i ne na al-ka'ab ko wa arjulakum ila al-ka'abain. Al-ka'ab shine wannan, an gane ko, wannan abin da ya bullo ta can, abin nan diga digi idan sahu, barakallah. Uluwul qadari ko kuma uluwul ka'ab bil himamil awali, ana samun ɗaukakan matsayi ne bil himamil awali, da himmomi wanda suke na sama maɗaukaka. Wa izzul mar'i, ɗaukakar mutum, fi saharin layali, tana cikin raye dare, tana cikin raye dare. Taraktun nauma rabbi fil layali, haka ne? Wa man ramal ula, akwai nuskar da aka samu taqdimi da ta'khiri. Wa man ramal ula min ghairi kaddin, duk wanda ya nemi ɗaukaka ba tare da ya sha wahala ba, adaa al-umra fi talabil muhali, ya tozarta rayuwa a neman abin da yake impossible. Kawai kana neman abu mai kyau amma ba za ka sha wahala ba. Yake cewa taraktun nawma rabbi fil layali, na daina bacci da dare, fil layali, rabbi ya Ubangiji na, fil layali, da daddare, li ajli ridaka, saboda neman yardarka, ya maulal mawali, ya majibincin lamarin almawali wanda suke jibintar al'amura. Wa marrama yake cewa fa waffiqni ila tahsili ilmi, ka datar da ni zuwa wato samun ilimi, wa ballighni, ka isar da ni, ila aqsal ma'ali, zuwa ga mafi ɗaukakar matsayi. Ƙila aka ce ittakhidhil layla jamalan tudrik bihi amalan, ittakhidhil layla jamalan, ka riƙi dare a matsayin jamal, raƙuminka, tudrik bihi amalan, sai ka samu wato sai ka samu burinka da shi, sai ka riski abin da kake buri. Qala al-musannif rahimahullah wa qad ittafaqa li nazmun fi hadha al-ma'ana.
Yake cewa haƙiƙa an mun wato an rera mun waƙa cikin wannan ma'ana ɗin: man sha'a ay yahtawi amalahu jumala, duk wanda yake so ya wato samu burinsa a tattare a guri ɗaya, ya zai yi? Falyattakhidh laylahu fi darkiha jamala, ya riki daransa wato ainihin ya zama raƙuminsa wajen riskar wannan burin nasa. Aqlil ta'amaka, wato aqlil ta'amaka, ka karanta cin abincinka, kai ta hazabihi sahara, dan ka samu damar raye dare. In shi ita ya sahibi an tablugal kumala, idan kana so ka kai matsayin cika, ya kai abokina. So kaga ashe dole sai mutum ya wato in mutum yana so ya raye dare, dole sai ya karanta cin abincinsa. In ka cika cikinka, ba makawa bacci za ka yi, malam. Da haka yake cewa aqlil ta'amaka kai ta hazabihi sahara in shi ta ya sahibi an tabluga al-kumala. Wa qila, aka ce, man asara nafsahu bil layli faqad faraha qalbahu bin nahar. Duk wanda ya wato ainihin raya kansa da dare, faqad farraha qalbahu bin nahar, kamar ya wato ainihin ya faranta zuciyarsa ne da rana. Wala shine wa bil ashari hum yastaghfirun. Wala budda li talibil ilmi min al muwazaba, ba makawa ga ɗalibin ilimi sai yayi ƙwazo ala darsi, wajen darasi, wat takrar, haka nan wajen maimaita ilimi, fi awwalil layli, a farkon dare, wa akhirihi, da ƙarshen sa. Fa inna ma bainal asha'aini, domin abin da yake tsakanin lokacin cin abinci guda biyu, wa waqtas sahari, da lokacin sahur, waqtun mubarak, lokaci ne wanda an sa masa albarka, shine tsakanin magriba da isha. An gane ko? Lokacin magriba, bayan magriba zuwa isha, lokacin za ku ga babu hayaniya da shi lokacin wato ainihin sahur ba hayaniya, sannan duk zafin rana lokacin ta sanyi, sannan mutum ya samu nutsuwa. Waƙila aka ce ya wala budda na waƙila fil ma'ana shi'ran ko, ya ce an rera mun waƙa cikin wannan ma'anar: ya ɗalibal ilmi bashiril wara'a, ya kai ɗalibin ilimi, ka rungumi tsantseni a matsayin abokinka, ba kai babu hauragiya da hauma hauma. Wajen nibin nauma, ka nesanci bacci, wa turuki shiba'a, sannan kuma ka daina cin abinci kana ƙoshi. Dawim ala darsi la tufariquhu, ka tabbata wajen darasinka, kar ka rabu da shi, kar kai nesa da shi. Fal ilmu, domin shi ilimi, bidarsi qama wartafa'a, ta fuskar wato darasi, dirasarsa, wato maimaita shi da dandaka shi, kama ya samu miƙewa, wartafa'a, har yayi wato ainihin ya miƙe ya tsayi. Wa yaktanimu ayyamal hadatha, sannan ɗalibin ilimi ya wato ya ribaci lokacinsa na samartaka, lokacin ƙuruciya, wa unfuwani shabab, da garjin samartaka. Kama ƙila, kamar aka ce, kamar yadda aka ce, bi qadril kaddi tu'ta ma tarumu, gwargwadon shan wahala ake baka abin da kake nema. Kamar ramal muna, duk wanda yake neman almuna, abin da yake wato buri, lailan yaqumu, to ya tashi da daddare. Wa ayyamal hadathati, a ranaku lokaci na alhadatha, ƙuruciya, faghtanim, haka ribace ta. Ala innal hadathata la tadumu, ya ce domin me ka saurara fa ka ji, wannan magana ce ta gaskiya wanda kowa ya shaida, innal hadathata, ƙuruciya, la tadumu, ba ta dawwama. Shine wani yake cewa ala laita shababu ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mushibu, ina ma a ce wata rana ƙuruciya ta dawo min da labarta mata abin da tsufa yayi da ni. Kaga kuma ai haihata haihata ko la yarju madahu masartaka. Dan haka ma da yake cewa wato dan kaka didi ya gaya maka wannan, ka daina bacci, ka daina koshi, ka daina waye, kai tunanin cewa ai shi kenan kai. A sai yake cewa wala yujhidu nafsahu juhudan, kar mutum kuma ya wato ainihin takura kansa kaiwa matuƙa, yud'ifun nafsa, har ya sa ransa kuma ta rauni, hatta yanqati'a anil amali, har ya kai kuma ya yanke gabarin aiki. Bal yanda zai yi, yasta'milu rifqa fi dhalika, yayi wato ainihin mu'amalanci ar-rifqa, tausasawa cikin haka. War rifqu, ita kuma tausasawa, mala ya ce aslun azimun fi jami'il ashiya, Asali ne mai girma a dukkanin al'amura, duk abin da za ka yi shine wato an ya tabbata hadisi ko a kan rifqu ɗin cewa ma wujida fi shay'in illa zana wa ma udima fi shay'in illa shana. In dukkan abin da ba a samu arrifqu ba, tausasawa, wato dukkan abin da aka samu tausasawa a ciki, sai wato wannan abin yayi kyau, sai ta kyautata abin. An gane ku, a ce mutum shi gaba ɗaya mai tsauri ne, to ai kaga ba labari kenan. Kware ma kuwa. Shi yasa a galibi za ka ga ana samun wannan akasin har a rayuwar aure, idan aka samu tsanani a ciki, kawai mutum shi mai tsanantawa ne. Wani abin za ka ga an yi ba daidai ba ne, amma sai ka kau da kai. Ka ga an yi ba daidai ba, amma sai ka kau da kai, in dai abin bai kai wato gejin da sai an yi magana ba. An gane ko, saboda babu wanda yake cikakke, alkamalu lillahi. Dan haka mala ya ce yasta'milu rifqa fi dhalika, war rifqu aslun azimun fi jami'il ashiya, asali ne wanda yake mai girma a dukkanin al'amura, ba iya neman ilimi ba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, shugaba sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ala inna hadha ad-dina matinun. Yace ku saurara ku ji, addinin nan fa addini ne wanda yake wato ainihin matin, mai ƙarfi, wanda duk yanda mutum zai kai ba zai iya ƙure shi ba. Da haka ya ce fa aughilu fihi bi rifqin, ay siru fihi bi rifqin, ku tafiya cikin addini ta fuskar tausasawa, ta fuskar tausasawa, kar mutum ya ɗebo abin da ya fi ƙarfinsa. An gane ko? Don haka yake cewa wala na haka ne, wala tubaghid ala nafsika ibadatallahi ta'ala, kar ya zama ka wato ainihin ka wala tubaghid ala nafsika ibadatallahi ta'ala, kar ya zama ka sawa kanka kin bautar Allah madaukakin sarki, domin ka je ka ɗauko azumi kullum, ya fi ƙarfinka, sai kuma ka dawo ma ba ma ka san abun, babu nishaɗi, kana yin abun ba nishaɗi. Da haka yake cewa fa innal mumbatta, domin al mumbatta shine shi wannan al mumbatta shine wanda in qata'a bihi sayru, wanda iya tafiya sai kuma wato ainihin sai ya nemi wato ainihin hanya bai samu ba, ko kuma dabbarsa ta kasa da shi, shine almumbatta. To kun ga shi wannan almumbatta la ardan qata'a wala zahran abqa, shi bai kai inda yake nufi ba, bai bar kuma wannan abin nan ba, dabbar tasa ta huta ba. Eh, haka kenan ba wan bakanin abin da Hausawa suke cewa. Eh, to kaga wannan sai ya ji. Amma wannan hadisin inda ya inganta a ciki shine ala inna hadha ad-din matinun fa awgilu fihi birizqin, abin da kuma ya biyo baya wato ainihin riwayar bata inganta ba. An gane. Amma wannan al-Imam Ahmad ya fitar da shi a littafin hadisin Anas dan Malik, inda yake cewa inna hadha ad-din matinun fa awgilu fihi birizqin, iya nan gurin. Akwai hadisai da yawa wanda suke mara masa baya irin wannan a cikin Muslim da Bukhari, an gane ko? Kamar yadda ya tabbata sai Muslim, mai yuhramur rifqa rifqu yuhramul khair, duk wanda aka haramta masa tausasawa alkhairi da yawa zai ta wuce shi. An fahimta ko? Yake cewa ikhlafu min al-amri ma tudiquna, cikin aiki ku ɗauki abin da za ku iya. Eh, sai yake kuma faɗa cikin wani hadisin yake cewa alaikum bima tudiqun, cikin aiki a dinga ɗaukan abin da za a iya. Fa inna Allah la yamallu hatta tumallu, Allah baya kosawa sai in ku kun kosa. Dan haka yake cewa wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama nafsuka matiyatuka farfuq biha, ranka fa dabbarka ce, dan haka ka tausasa mata, dabbarka ce abin da wato ainihin kake hawa. To wannan dai hadisin Allahu a'lamu bi sihhatihi, na yi ƙoƙarin in duba ingancin sa, Allah bai kaddara ba. Wala budda li talibil ilmi min al himmati al aliyati fil ilm, ba makawa ga ɗalibin ilimi sai yayi himma madaukakiya wajen neman ilimi. Fa innal mar'a, domin shi dan adam ya tsiru bi himmatihi, yana tashi sama fir da me himmarsa, ka tsairi kamar tsuntsu ya tsiru bi haihi, yana tashi ne da me fuka-fukansa. Qala Abu Tayyib al-Mutanabbi, Allah ya masa rama, yake cewa ala qadri al-azmi, ala qadri ahli al-azmi ta'ti al-azaim, gwargwadon al-azm, Azama, irada, capacity ko? Ta'til azaimu, abubuwa suke zuwa wanda suke wato ainihin na irada ɗin, capacity ɗin yake zuwa, an gane. Wata aci ala qadril kiram al makarim, gwargwadon karamci abubuwa na karamci suke zuwa. In karimi ne ba za ka taɓa ganin yayi abin da yake ba na karamci ba. Wa ta'zumu fi aini sagir sigaruha, sai wato ainihin ya kankanta fi aini sagir sigaruha, wato abubuwa wanda suke wato matakin ƙasa sai ya zama sun ƙasƙanta a idan wanda yake makaskanci. Abin da mala yake nufi a nan shi, in mutum ya kasance ba shi da himma, ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, sai ya dinga ganin abu ne wanda yake mai girma ba zai iya ba, bayan kuma abin bai taka kara ya karya ba. Me yasa? Saboda ba shi da himma. Yanzu akwai wanda na san shi ɗan ƙwallo ne, yake cewa ai ba na zuwa abin nan masallacin ku sallah. A sai ne mamaki, sai na ce menene yasa? Yace ai doguwar sura kuke ja irin su sabbi kaje. So kaga so amma kaga sabba ai ba ta da tsayi, amma saboda himmarsa tana matakin ƙasa ma har yake ganin wannan abin babba ne, wanda mai himma ma dan ka da mai doguwar sura ma shi duk bai damu ba. To shine wa tasghuru fi ainil azim al azaim, sai ya zama ya kankanta a idan wanda yake azimi ne abin da yake mai girma. In mutum yana da himma madaukakiya, abu in ya kasance mai girma ne ma shi, amma shi sai dinga raina shi ma kawai. Aka ce ihris ala kulli ilmin tablugul kamala. Akwai anaku? Babu ko? Sai ina anaku? Warra'su ko? To nawa ya mun ƙare-ƙare da yawa. Warra'su fi tahsilil ashiya'i, wato jagora a wajen samun al'amura, aljiddu shine dagiya, wal himmatu da himma. Faman kanat himmatuhu hifzu jami'a kutubi Muhammad ibn al-Hasan rahimahullah, idan mutum himmarsa ta kasance ya haddace gaba ɗaya littattafan Muhammad ibn al-Hasan, ba ma iya su kaɗai ba, wa qtarana bidhalika aljiddu, amma sai ya ƙara da dagiya cikin haka, wal muwazabatu da ƙwazo. Fa zahiru, abin da yake a fili, annahu yahfazu aktharaha, zai iya haddace abin da ma yafi su yawa, aw nisfaha ko kuma rabin su. Fa amma idza kanat lahu himma al'aliya, sai ya kasance mutum yana da himma madaukakiya, walam yakul lahu jiddun, amma ba shi da dagiya, aw kana lahu jiddun walam yakul lahu himmatun aliya, la yahsulu lahu al-ilmu illa qalila, wannan ba zai sami ilimi ba sai dan kadan. Wa zakara ash-shaykh al-imam al-ajall al-ustad Radiyuddin an-Naysaburi rahimahullahu ta'ala fi kitab Makarim al-Akhlaq, ya fada a littafin Makarim al-Akhlaq, anna dhal qarnaini, cewa Dhal Qarnaini, wannan an samu saɓani mai yawa wajen sunansa, amma suka ce dalilin da yasa ake ce masa Dhal Qarnaini saboda a balaga karnai shams, ya kai mahudar rana da mafaɗarta, ya zagaye duniya, shi yasa ake ce masa Dhal Qarnaini. Lamma arada ay yusafira, lokacin da ya nufin yayi tafiya, liyastawliya al mashriqi wal maghrib, ya kewaye mahudar rana da mafaɗa, shawarar hukama, sai ya nemi shawara ta masu hikima, wa qala, yake cewa kaifa usafiru li hadha al qadra min al mulk, da ya zan yi tafiya wannan gwargwado na mulki don neman mulkin duniya? Fa inna duniya qalila faniya, ya ce ai duniya aba ce wacce take wato yak kadan, hiya duniya ko aqallu min alqalili, mun karanta alfaniya wacce take mai karewa. Dan me zan yi wannan doguwar tafiya in yi wannan wahalar? Wa mulku duniya amrun haqir, mulkin duniya al'amari ne wanda yake makaskanci. Falaisa hadha min uluwil himma, sai ya zama dan na yi haka ban yi wani abin burgewa ba. Faqala al hukama'u, masu hikima suka ce safir, kai tafiya, li yahsula laka mulku dunya, dan ka samu mulkin duniya, wal akhirah, da mulkin lahira. Shi yasa mai himma duniyan ma baya barinta. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Faqala hadha hasan, sai ke cewa eh kware wannan shine abin da yake mai kyau. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa inna Allah ta'ala yuhibbu ma'ali al-umur, Allah madaukakin sarki yana son wanda yake da wato ainihin madaukaka cikin al'amuransa.
Wa yakrahu safsafaha, yana kin wanda yake wato a ayyukansa wato ba madaukaka ba ne. Waƙila aka ce, fala ta'jal bi amrika wastadimhu fama salla asaka ka mustadimi. Fala ta'jal bi amrika, kar kai gaggawa cikin al'amuranka, wastadimhu, sai kai nadama. Duk wanda ya kasance al'ajalatu ko min ash-shaytan wa ta'anni min Allah. Wastadimhu, ka nemi dai dawwamarsa, kar ya zama ka ɗauko abin da ya fi ƙarfinka, a ka ɗauka sannu sannu a samu dawwama. Fama salla asaka ka mustadim. Fama salla asaka, wato abin da ya tabbatar da wannan salla tasliyatul asa shine talyinuha bin nar, shine a sa ta a wuta ta laushi, an gane ko? To fama salla asaka, abin da ya tausasa wannan sandar taka a cikin wuta a hankali har ta yanzu ka mustadim, zai yi daidai da a ce sandar ta dawwama a tankware a lankwashe? Ba zai daidai ba. Ila aka ce, qala Abu Hanifata rahimahullahu li Abi Yusuf rahimahullah, wannan babban ɗalibinsa ne Abu Yusuf ko mun karanta tarjamarsa a baya kaɗan. Yake cewa kun da balidan, ka kasance baka fahimta, amma akhrajatkal muwazaba, ƙwazo ya wato ainihin fitar da kai daga wannan kangin da kake ciki. Wa iyyaka wal kasal, yake cewa ka shedinka wal kasal, da alkasal shine wato rauni, an gane ko kasala. Fa innahu shu'mun, domin sharri ne, wa afatu azima, musiba ce wacce take mai girma. Qala shaykhul Imam Abu Nasr as-Saffar al-Ansari, yake cewa ya nafsu ya nafsu la turkhi anil amali, ya ce ya ke rai ya ke rai, la turkhi anil amali, karki rauni wajen aiki. Fil birri wal adli wal ihsani fi mahali, fil birri wajen da'a wa Allah, wal adli da adalci, wal ihsan da kyautatawa, fi mahali wato ainihin a wato fi mahali ta fuskan nutsuwa da wato ainihin at-ta'anni, sannu sannu kenan. Fa kullu dhi amalin fil ghairi mughtabiqun, fa kullu dhi amalin fil khairi, domin dukkanin wato ma'abocin aiki fil khairi na alkhairi mughtabiqun, abun yi wa gibda ne. Zaka iya yin gibda cikin aikin alkhairi, an gane ko? Hasada ce amma kuma wacce take ta halatta ba laifi, an gane ghibda shine wato kaga mutum yana ayyukan alkhairi ko Allah ya bashi dukiya yana aikin, kaji kai ma ina ma kai ma ka samu dama kai. Wa fi bala'in wa shu'mi kullu dhi kasali, wanda yake da kasala yana cikin sharri da bala'i. Qala al-musannif rahimahullah, wa qad ittafaqa li fi hadha al-ma'na, an rera mun waƙa cikin wannan ma'anar, da'i nafsu takasula wat tawani, ce ya ke raina, da'i nafs at-takasul, yin kasala ki daina, wattawani da sannu sannu, za a yi aƙi, wa illa idan ba haka ba, fasbuti fi zal hawani, ki dawwama a cikin kaskanci. Falam ara lil kusala al hazza yu'ta, ya ce ni dai ban taba gani a ana bawa al kusala wanda yake da kasala al hazza rabo ba, ban san ana bashi wani rabo ba siwa nadamin wa hirmanil amani, banda nadama da kuma mai hirmanul amani, haramta masa burinsa da aka yi. Wakila aka ce, kan min haya'in, sau da yawa abun kunya, wa kam ajizin da gajiyawa, wa kam nadimin da rauni, jammin masu tarin yawa, tawalladan lil insani min kasali, wanda suka haifu ga ɗan adam min kasali saboda mai kasala. Shine zaka same shi da wato ainihin fadiha, abun kunya da rauni da wato ainihin nadama cikin ayyukansa. Iyyaka an kasli fil bahthi an shubahi, ka shedinka kuranka an kasli wato gabarin kasala fil bahth wajen bincike an shubahi ga dukkanin abin da ya buya gare ka. An gane an shubahi fama alimta ko na gurin ne na muke cewa fama alimta, abin da ka sani alhamdulillah, wa ma qad shadda anka ko kuma wa ma qad shakka anka sali, dukkan abin da kuma ya buya a gare ka baka sani ba ko kuma yayi wato ainihin shakka ya kai komo a cikin ranka, Ka kasa fahimta sali, yake cewa sai ka tambaya daga as-su'al. Wa qad qila, aka faɗa, ya hasulu al-kaslu min qillat, ya hasulu al-kaslu, ana samun al-kasl, kasala, fi qillati at-ta'ammul fi manaqib al-ilmi wa fada'ilihi, wajen mutum ya zama ba shi da lura wajen amfanin ilimi da kuma falalarsa. Amma in mutum ya lura da matsayin ilimi da amfaninsa, zai wahala ka same shi yana kuma kasala wajen nemansa. Fayan bagi lil muta'allimi, ya kamata ga mai neman ilimi, ay yut'iba nafsahu ala tahsil, ya wahalar da kansa wajen neman ilimi din, wal jidd, da ƙoƙari, wal muwazabati, da ƙwazo, bi ta'ammuli fi fada'il ilm, ta fuskar ta'ammuli wajen amfanin ilimi. Fa innal ilma yabqa bi baqa'il ma'lumat, domin ilimi yana dawwama ne idan aka samu ma'lumat su ma sun dawwama. Wal malu yafna, amma ka sani ita fa dukiya karewa take yi. Kama qala amirul mu'minin Aliyun ibn Abi Talib radiyallahu anhu, kamar yanda amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib ya faɗa, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa: radina qismatal jabbar fina, min yadda da rabon da Allah madaukakin sarki aljabbar yayi wato ainihin a tsakaninmu. Lana ilmun, muna da ilimi, walil a'da'i malun, ko kuma walil juhal ko, amma walil a'da'i malun, su kuma makiyanmu sai ya ba su dukiya, sai ya ba su dukiya. Wa innal mala yafna an qaribin, ya ce lalle ita dukiya yafna, yana karewa, tana karewa, an qarib, nan kusa da kaci kaci shikenan sai ka neme ta ka rasa. Wa innal ilma yabqa la yazalu, shi kuma ilimi yana dawwama baya gushewa. Ba za ka taba ji an ce wannan da malami ne amma kuma yanzu abin tausayi jahili ne. Eh, ba za ka taba jin wannan ba ko? Amma za ka ji an ce wani da mai kuɗi ne amma kuma yanzu babu. Shi ne yake cewa wa kanzun la takhafu alaihi lissan khafiful hamli yujadu haythu kunta. Shi ilimi taska ce wacce baka tsoron dan fashi ya far mata. Eh, yazidu bi kasratil infaqi minhu, yana ƙaruwa gwargwadon yadda kake yawan ciyar da shi, wayan kus yana raguwa in bihi kaffan shadatta, in ka matse wato baka ciyar da shi, in ka riƙe hannunka baka ciyarwa. So kaga sabanin dukiya, ana ciyar da ita tana raguwa in ba ta fuska alkhairi ba, ma na ƙasar sadaqatun min mal. Dan haka yake cewa wal ilmun nafi'u yuhsalu bihi husnul dhikri, ilimi wanda yake mai amfani ana samu da shi kyakkyawan ambato. Wa yabqa zalika ba'da wafatihi, hakan kuma ya wanzu bayan wafatin shi malamin. Fa innahu hayatun baqiyatun, domin shi ilimi rayuwa ce wacce take wanzajjiya, abadiyya, wacce take har abada. In dai malami ne ya kai matakin da ya kai, zai wahala ka ji an manta shi a dukiyar ilimi. Shi yasa cikin ayyukan da manzo sallallahu alaihi wasallama ya lissafa wanda suke wanzuwa bayan mutuwar mutum, daga ciki akwai mai au ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimin da ake mai amfanuwa da shi, ilimin da ake amfana da shi, kaga shi ma yana daga cikin sadaka wacce take jariya. Da haka yake cewa wa anshada Sheikhul Imam al-Ajall Zahiruddin Mufti al-A'imma Al-Hasan bin Ali al-Ma'ruf bin Mir'abi al-Mirghinani rahimahullahu rahmatan wasi'a, yake cewa: Al-jahiluna fa mauta qabla mautihim wal alimuna wa in matu fa ahya'u. Al-jahiluna, su fa jahilai, fa mauta qabla mautihim, matattu ne gabanin mutuwarsu, ga su raye amma mai gawawwaki ne malam. Za ka ga mutum a layinsu ma ba kowa ne ya san shi ba saboda musiba. Wal alimuna, su kuma masana malamai, wa in matu fa ahya'u, ko da sun mutu raye suke. Eh, kullun ana kiran sunayensu. A kullun zaka ji an kira Imamu Malik a kowanne gari, a kowace ƙasa, duk duniya kuma. Eh, masu kuɗi nawa aka yi a lokacinsa, to amma ina suke? Ƙasa ta haɗiye su. An fahimta? Don haka wa anshadana Sheikhul Islam Burhanuddin: wa fil jahli qabla al maut mautun li ahlihi, cikin jahilci gabanin mutuwa mutuwa ce ga ahalin jahilci din. Wa ajsamuhum Jukkunan su qabla al-quburi quburu, gabanin a sa su a kabari duk sun shiga. Wa inna imra'an, ya ce lalle hakika mutumin da lam Yahya bil ilmi mayyitun, duk wanda ilimi bai raya shi ba matacce ne wala. Wa awsaluhu falaysa lahu hina nushuru nushuru, lokacin da za a tashi zaka shafa shi ma ka ji babu shi. An gane. Da haka duk wanda ilimi bai raya shi ba, to wannan babu rayuwa a tare da shi wacce take ma'anawiya. Zul ilmi hayyun, akwai wato maganar da aka hakaito a sau da yawa an samu ya faɗa Ibrahim ibn Adham, wanda Ibn al-Qayyim al-Jawzi yana yawan kawo maganarsa a cikin littafansa, yake cewa law ya'lamul muluku abna'il muluk ma nanu fihi lajadaluna alaihi bisuyuf. Da a ce masu mulki da 'ya'yan masu mulki sun san irin rayuwar da muke ta jin daɗi da walwala, da sun zara kan sakali kanmu sun yaƙe mu sun ƙwace. Amma ina, an gane, ba su sani ba, suna muku kallon akuya kuna musu kallon harawa, suna muku kallon biri kuna musu kallon ayaba. An gane ko? Kuna musu dariya suna muku dariya. To wannan shine naka yake cewa zul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi, wato mabocin ilimi hayyun rayayye ne, khalidun madawwami, ba'da mautihi bayan mutuwarsa, har bayan mutuwarsa. Wa awsaluhu gabansa tahta turab suna ƙarƙashin turbaya, tahta turabi ramimu sun rididdige a ƙarƙashin turbaya, amma ambatansa fa yana nan mutada'ifan. Wadul jahali, amma kaga jahili mayyitun wa huwa yamshi ala thara, matacce ne tare da cewa gashi yana tafiya akan doran ƙasa. Yazunnu ko kuma yuzannu min al ahya, ana zaton iya cikin rayayyu, wa huwa adimu bayan an rasa shi. Gashi nan ko khairun nas anfa'uhum lin nas. Hayatul qalbi ilmun faqtanimhu. Wa qila aka ce hayatul qalbi rayuwar zuciya ilmun ilimi, faqtanimhu dan haka me ka neme shi. Wa mautul qalbi jahlun fajtanibhu, mutuwar zuciya jahalun shine jahilci, fajtanibhu dan haka ka nesanci jahilci. Wa qila aka ce al-ilmu tajun lil fata wal aqlu tawqun min dhahabi. Wannan babu anaku. Wa anshadani shaykhul islam Burhanuddin rahimahullah yake cewa dhul menene anaku? Dhul ilmi, na'am, dhul ilmi a'la rutbatan fil maratibi, mabotin ilimi a'la rutbatan yana wato madaukakiyar matsayi, fil maratibi a cikin wato ainihin martabobi yana wato kan madaukakiya shi. Wa min dunihi ko kuma wa man dunihi duk wanda ba shi ba, izzul ula fil mawakibi kawai ɗaukaka ce ta hauhawa fil mawakibi a wajen tarurruka. Al mawkib shine taro, an gane ko? Shine kaga ake cewa mawkibi ɗin nan, ai kaga taro ake ko? Da haka to duk wanda duk wato duk ɗaukakar da take ba ta matsa ba ta ilimi ce ba, kawai izzul ula matakin ne kawai ya ɗaukaka na zahiri. An gane, mutum ya hau doki ai ya ɗaukaka ga barin ƙasa. Eh, to kaga izzul ula fil mawakibi a tarurruka, an zo taron sarki ga sunan da kunnuwa duk sun hau kan dawakai, ku kuma kuna ƙasa. To wannan shine kawai matsayin ɗaukakar iya wannan ce a nan ta tsaya. An gane. Fadul ilmi yabqa izzuhu mutada'ifan, mabocin ilimi ɗaukakarsa yabqa yana wanzuwa mutada'ifan a ninninke, wato iya ninkuwa yana ninkuwa yana ƙaruwa. Wazul jahali, shi kuma mabocin jahilci ba'adal mauti bayan mutuwa ta tayaribi kawai dai yana ƙarƙashin turɓaya ne. Fahaihata fahaihata la yarju madahu man irtaqa ruqiyya waliyil mulki walil kata'ibi. Fahaihata ay ba'uda ba'uda, haihata ko wannan yana daga cikin asma'ul af'al. Haihata la yarju madahu man irtaqa ruqiyya waliyil mulki walil kata'ibi. Wannan a jumlata abin da yake nufi madahu wannan shine gaya. Idan ka ce alkata'ib jam'i ne na alkatiba, shi kuma katiba shine runduna ta yaki, an gane ko? Junai da haka Shine wato ainihin runduna ta yaƙi. Abin da ake nufi shine innal muluka was salatina ashabal kata'ib la yabluguna min al-izz wal majdi mablagh ulama. An gane, masu mulki da sarakuna ma'abocin rundunoni ba za su taɓa kaiwa ta fuskar matsayi inda mablagal ulama, inda malamai suka kai ba. Eh, an yi sarakuna a lokacin duk malaman nan namu da muke ta wato ainihin sunayensu yake ta maimaituwa. An yi sarakuna ko? Amma kuma kana jin ɗuriyarsu? Ba ka ji. Galibi sai za a yi tarihin wani malami a ce ai wato ainihin sarki wani ya taɓa mai kaza, ya taɓa mai kaza, ko ya taɓa bashi matsala wajen da'awarsa. An gane. Don haka yake cewa fahayhata ya yi nesa, la yarju madahu manirtaqa, wato baya tunanin zai kai matsayinsa wanda ya riga ya ɗaukaka. Wane ne baya tunanin wannan? Ruqiyya waliyal mulki. An gane, ɗaukakar wato ainihin mai mulki, walil kata'ibi, shugaban rundunoni. Sa'umli alaikum ba'da ma fihi fasma'u, ya ce zan muku imla'i, wato zan karanta muku, zan karanta a gare ku ba'da ma fihi, wani ɓangare, wani ba'ari na abin da yake ciki, fasma'u, da haka sai ku buɗe kunnuwanku. Fa bi hasru an zikri kullil manaqibi, a tare da ni akwai gajiyawa, hasru ay al'ajzu an zikiri kullil manaqibi, nace zan faɗi amfanin dukkanin amfanin ilimi, zan faɗa. Yace wannan tare da ni akwai gajiyawa, amma kaga a farko sai ya ce me? Sa'umli alaikum ba'dha ma fihi, zan faɗi wani sashi na abin da yake ciki. Shi ilimi huwa nuru, kullun nuri yahdi anil ama, shine haske, dukkanin haske, yahdi wanda yake shiryawa, anil ama, gabarin makanta, gabarin makanta. Wa dhul jahli marra dahri bainal ghayahibi, shi kuma dhul jahl ma'abocin jahilci, marra dahar, shudewar zamuna, bainal ghayahibi, yana cikin duhwai. An ga jami'i na ghaihab, ghaihab kuma shine azzul, an gane ko, azzalam ash-shadid, duhu wanda yake mai tsanani. Huwa dharwatu shamma, shi ilimi huwa dharwatu shamma, shine wato ainihin kololuwa, wa dhirwatu sanamihi ko huwa dharwatu ash-shamma, shine wato ainihin tudu, wato ɗaukaka, ashamma wacce take mai haske, ta hami wacce take ba da kariya, manilta ja ga wanda ya nemi ɗauki, ilaiha zuwa gurinta. Wa yamshi aminan, yake tafiya aminan cikin aminci, fin nawa'ibi, a cikin annawa'ib shine almasa'ib, a cikin musibu. Lokacin da aka ruɗe aka shiga kakanakaye, za ga wanda yake da ilimi shi kuma yana cikin nutsuwa. Bihi yuntaja wan nasu fi ghafalatihim, da dai shi ilimi ake samun natija, ake samun mafita a cikin al'amura. Wan nasu fi ghafalatihim, yayin da mutane suke cikin rafkana, yayin da mutane suke cikin ɗimuwa. Bihi yurtaja, da shi ilimi ake samun raja'i, ake samun kwaɗayi. War ruhu bainat tara'ibi, a lokacin da rai yake tsakankanin ƙasusuwan ƙirji, shine at-tara'ib. A lokacin da wato ake zarar rai, shi wato ainihin mai ilimi ya san me zai yi, ya san me zai yi. A lokacin da rayuwar mutum ta zo ƙarshe, an fi so ya rinjayar da ɓangaren raja'i. An san mumini ya ishu bainal khawf war raja. To lokacin da kake da ƙarfi da ƙuwa da komai, ana so ka rinjaye da ɓangaren mai alkhawf. Wannan sai ya baka damar kai ta ayyukan alkhairi, kai ta ayyukan alkhairi, saboda tsoron me zaka tarar. An gane. A lokacin da rayuwa kuma ta zo gargara, an fi so mutum ya rinjaye da ɓangaren arraja, ɓangaren wato ainihin raja'i, kwaɗayi zuwa ga Allah. An fahimci wannan? Don haka mala yake cewa bihi yurtaja wa ruhu baina tara'ibi, da shi a wato ainihin ake samun raja'i a lokacin da rai take tsakankanin ƙirji, ana wato ainihin zararta kenan.
Akwai wato ainihin wasu abiyat na al-Imam Shafi'i da ake faɗar wato ainihin wasu ibarat masu ban mamaki. Yake cewa menene ne yake cewa lokacin da na ga laifuka na sun yi girma, to ya ce sai na auna laifukan nawa da kuma rahamarka, sai gashi rahamarka ashe tarin jaye laifukan nawa. So ai kaga a nan wajen an yi magana ko? Malai yake cewa bihi da dai shi ilimin ne yashfa'ul insanu, dan adam yake ceton marraha asiyan, wanda ya kai yamma yana saban Allah, ila darakin niran, wato ainihin ga barin shiga wato tsakiyar wuta, sharril awaqibi, mafi sharrin makoma. Muna da labarin da ya zo a cikin hadisi ko wanda ya wato ainihin kashe mutane nawa? 99, yake neman tuba, ya je gurin al'abid, wanda kaga ba ce alim ba sai aka ce abid, bauta kawai yake. Fa inna faqihan wahidan mutawarri'an ashaddu ala shaytani min alfi abidi. To sai dai shi kuma sai ya samu abid, sai yake gaya masa, yake cewa kai wannan laifuka nasa da ya Allah zai yafe masa. Kawai sai ya kammale na ɗarin da shi. Kaga da ya tafi sai ya samu alim shi kuma. Kaga bihi me yashfa'ul insanu man raha asiyan ila darakin nirani sharril awaqibi. Yayi masa bayani ya ce yowa zai zama shamaki tsakaninka da rahmar Allah. Ya gaya mai, ya saita shi inda zai je da sauransu har zuwa ƙarshen hadisi. Kuma ƙarshe kaga ya samu rahamar Allah, ya tsira ga barin fadawa halaka. Famar ramahu, duk wanda ya sami ilimi, ramal maratiba kullaha, ya samu dukkan matsayin da ake buƙata, ko kuma ana ku ramal ma'ariba ko ya samu dukkan matsayin da ake buƙata. Wa man hazahu, duk wanda ya ɗauke shi yayi wato ainihin al hauzu, qad haza kullal matalibi, ya samu dukkanin abin nema. Huwa al mansibul kulliyu, naku menene mansibul ali ko? Ai huwa al maqamul ali, shine mataki wanda yake na kololuwa. Ya sahibal hija, ya kai ma abocin hankali, in niltahu, in har ka sami ilimi, hawwin bi fautil manasibi, wato ka wato ainihin kayi at-tahawun, an gane ko? Wato hawwin bi fautil manasib, menene at-tahawun ne? Wato a hawwin ba sai ka damu ba, an gane ko? Alhawan ba sai ka damu bi fautil manasibi da samun mansibi ba, matsayi. Fa in fataka duniya wa tibu na'imaha, idan wato koda a ce duniya ta tsere maka da daɗin ni'imarta, fa ghammit, ka rintsa idanka, fa innal ilma khairul mawahibi, domin ilimi shine mafi alkhairin kyauta da Allah zai maka. Wa unshittu li ba'dihim idza ma'atazzazu ilmin bi ilmin, idan ilimi idza ma'atazzazu ilmin bi ilmin, idan wato mabocin ilimi ya samu ɗaukaka da wani ilimi, to fa ya sani fa ilmul fiqh aula bi i'tizazi, ilmin fiqhu shi ya fi cancanta da ya baka matsayi. An gane ko? Nan malam kaga iya mana ta'assubanci kenan. Kaga sai ya ɗauki ilimin fiqhu ko ya ce aula bi i'tizazi bayan ga ilimin aqida da sauran ilimai. To ala ayyi hal, fa kam tibin yafuhu wala kamiskin, ya ce wato ainihin wato turare nawa ne ya fuhu da yake yin kamshi, amma la ka miskin, bai kai almuski ba. Wa kam tsairin ya tsiru wala ka bazi, sau nawa tsuntsu yake tashi amma bai kai baz, an gane ko, shahu tashi ba, shirwa. Wato nan iya nuna maka kowanne ilimi yana baka matsayi, amma me bai kai ilimi na fiqhu ba. Wa unshittu aidan li ba'dihim al fiqhu anfasu shay'in anta dakhiruhu, ilimi na fiqhu shine mafi tsadar abin da zaka iya samu, abin da zaka ajiye, an gane, zaka iddikharin sa. Mai yadrusul fiqha, duk wanda ya wato an yake ya nemi ilimi na alfiqhu, na wato ainihin fiqhu, lam tadrus mafakhiruhu ko kuma lam tudras mafakhiruhu, ba za a iya dirasa shi kuma matsayi da zai samu ba, abubuwa da zai samu na alfahari a rayuwa ba za a iya irga su ba. Fajhad li nafsika, ay fajtahid ko Kai ƙoƙari ga wato da kanka ma asbahata tajhaluhu, abinda ka waye gari ka jahilce shi, maza maza ka nemi sanin wato ainihin yaya zaka san wannan abun. Fa awwalul ilmi iqbalun wa akhiruhu, shi fa fara ilimi iqbal ne, akhiruhu shi ma iqbal ne, sai ka rasa ina farkon sa ina ƙarshen sa. A lokacin da ka fara kai ijtihadi, a ƙarshe ma kai ijtihadi. Shi yasa za mu karanta yanda suke cewa shi neman ilimi min al-mihbarati ila al-miqbarati, daga tawada sai makabarta, min al-mahdi ila al-lahadi, daga zanin goyo har zuwa ina, har zuwa kabari Lahadi da za a yi maka. To kaga a wannan yana nuna cewa ilimi babu ranar da ake daina shi, babu bambanci tsakanin farkonsa da ƙarshensa, a koda yaushe a same ka mai dagiya. Wakafa bi ladzatil ilmi, ya ishi ilimi daɗi, wal fiqh da kuma fiqhu, wal fahmi da alfahmu fahimta, da'iyan wa ba'ithan lil aqili, ya zama ya tashi mai hankali tsaye wajen neman sa. Wa qad yatawalladu al kasalu, haka ne anaku? Eh, na
على تحصيل العلم.
Na ala tahsilil ilmi ko?
على تحصيل.
Yawwa, akwai ƙarashe wajen neman ilimi, wato a daɗinsa ya ishe ka, wato ainihin ya tashe ka tsaye wajen neman sa. Wa qad yatawalladu al-kasalu, to malam nan ya dawo magana akan me? Al-kaslu kenan ko? Kasala. Wa qad yatawalladu al-kasalu min kasrati al-balgami war rutubat, haƙiƙa ana samun kasala min kasratil balgam, saboda yawan majina. Eh, yawan majina a jiki, an gane ko, in tema yawa, war rutubat, da ɗanyantaka a jiki. Eh, wa tariqu taqlilihi, yaya ake bi a magance albalgham, majina? Ko jiya na sha wani magani, shi sunansa ma balgamiya, aiko tasiya, an gane ko, ana sai da shi a abin nan ba, an gane ko, Islamic chemist, balgamiya sunan maganin, an gane. Ina da in ta fama da majina gyaran murya, amma wallahi malam kafin minti nawa ina sha, amma ranar sai dai ba inda zaka je malam, in ka sake ka fita zaka gane kuran. Amma kuma bai da damuwa sosai, bai da matsala in ka sha shi lafiya kalau, ya buga zagaya sau uku ko sau huɗu ba ko wani abu mai kama da wannan, khalas shi kenan. An fahimta ko? Eh, don haka yawan majina da kuma me ɗanyen abubuwa a jiki, wato ainihin mutum ya zama ya tara teɓa. Wa tariqu taqlilihi taqlilu ta'am, hanyar da ake magance yawan majina shine mai karanta cin abinci. Ƙila aka ce ittafaqa 70 nabiyyan alaihimus salam ala anna kasratun nisyan kasratul balgam, sun haɗu akan cewa yawan mantuwa yawan majina ne. Wa kasratul balgami min kasrati shurbil ma, shi kuma yawan majina ya samo ne daga yawan shan ruwa, musamman ruwa mai sanyi, wannan yana haifar da ita ƙwarai. Wa kasratu shurbil ma'i, to shi kuma yawan shan ruwa me yake kawo shi? Min kasratul akali, yawan ci, yawan ci ma. Wal khubzul yabisu, to wannan da ya ce ittafaqa 70 nabiyan, ban tsayo akan asarin ba, an gane ko? La'alla fi darsina al-qadim insha Allah. Wal khubzul yabis yaqta'u al balghama, cin wato ainihin bread ko kuma dukkan abin da aka yi shi da fulawa wanda yake busasshe kamar cincin, kamar bread, an gane ko, da sauran abubuwa irin wannan, gurasa duk ta shiga ciki. Yaqta'ul balgham, yana kadanta shi yawan majina din, an gane, cin wannan din gaya, an gane ko. Wa kadhalika aklu zabibi ala riqi, haka nan cin zabibi, za mu zo karatun sa a fima yurthul hifz wa fima yurthul nisyan, yana ƙara basira. Cin zabibi ala riqi, a dinga karyawa da shi, shine ala riqi, an gane ko. Wala yukfiru minhu hatta la yataju ila shurbil ma, yake cewa shi din ma kuma kanka zo kai ta ci har sai ka buƙatu zuwa shan ruwa. Fa yazid al balgham, ta dalilin haka sai ya ƙara shi wato ainihin sai majinar ta ƙaru. Wasiwaku, yin asuwaki, yuqallilul balgham, balghama yana karanta shi yawan majina din. Wa yazidu fil hifzi, yana ƙara mai hadda.
Yin aswaki, malam, magana akan aswaki magana ce mai girma, hadisai da yawa sun wato ainihin sun yi bayani. Wal fasaha, yana ƙara fasaha, iya zance, da kai magana a fahimce ka. Fa innahu sunnatun saniyya, domin ita sunna ce wacce take tabbatacciya. An gane, an samu hadisi na Abu Huraira yake cewa anin Nabi sallama qala laula an ashukka ala ummati la amartuhum biswaki inda kulli salati. Bayan wannan akwai wani hadisi daga ummuna Aisha, as-siwaku mutahhiratun lil fami mardatun lirrabb, yana tsarkake baki sannan yana mai jawo yardar Ubangiji. Don haka akwai kuma riwayar Muslim daga Abu Hurairah yake cewa manzo sallama yana cewa laula ana shukka alal mu'minina la amartuhum bis-siwaki inda kulli salatin. Riwayar Muslim dai yake cewa an al-Miqdad bin Shuraih an abihi qala, ya ce sa'altu Aisha ta qultu, na tambaye na Aisha nake cewa bi ayyi shay'in kana yabda'u an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama idza dakhala baitahu, da mai manzo sallallahu alaihi wa sallama yake fara yi in ya shiga gida? Qalat bisiwak, sai ta ce asuwaki yake fara yi mala. An gane ko? Shi yasa manzo sallama dan birni ne. Wal Ibn Majah, akwai riwayar Ibn Majah an Nabi sallama kala yake cewa inna afwahakum duruqul lil Qur'an fa tayyibuha bisiwak, ce bakunan ku hanya ce ta Alqur'ani, dan haka ku tsarkake wannan hanya din ta fuskar yin aswaki. Da haka yazidu fi thawabi salati wa qira'ati alquran, mala ya ce yana ƙara ladan sallah, haka nan yana ƙara lada wajen karatun alqur'ani. Wa kadhalika alqai'u yuqallilu albalgham, haka nan yin amai shi ma yana karanta majina, amma ba ce ka kakaro shi ba. Wa rutubat, da kuma danyantaka a jiki. Wa tariqu taqlilul akali at-ta'ammul fi manaqib qillati al-akal, hanyar da ake bi wajen magance wannan matsala din ta yawanci shine me? At-ta'ammul, yin lura, fi manafi'i qillatil akal, wajen amfani na shi karanta cin abinci din. Wa hiya sihhatu, shine me? As-sihha, lafiya, wal iffa, da kuma me? Kamewa. Shi yasa aka ce ya ma'ashara shabab ko man istata minkum al-ba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati fa alayhi bis-sawm fa inna lahu wija. An gane ko? To dan haka yana jawo kamewa. Wal ithar, haka nan ithar, fifita wani akan wani. An gane, ku lura, amma malam zai ma gaya mana a ciki, bari mu je kan ne muku ɗanɗano jiran rabu. Wa qila fi dhammi kasratil akal, an faɗa wajen wato ainihin kyara ko kuma kyamar yawanci, aka ce fa'arun thumma arun thumma arun shaqa'ul mar'i min ajli at-ta'ami. Kai co tir. An gane ko? Mutum ya tambaɗe, ya lalace, ya ɓalɓalce min ajli at-ta'ami, saboda abinci. Mutum ya sai da imaninsa don ya ci abinci. An gane ko? Kuma mutum ya lalace, ya shiga matsala saboda me? Saboda abinci. Wannan ya kai lalacewa kenan. Wa anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wannan daga manzo sallallahu alaihi wasallama ƙala yake cewa salafatun, nau'in mutane guda uku, yubghiduhumullahu ta'ala, Allah yana kyamar su, yana kin su, min ghairi jurmin, ba tare da laifi ba. A wata nuskar min ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba. Al'akulu, mai yawanci, albakhil wal bakhilu, maruwaci, wal mutakabbir, mai girman kai. Malamai suka ce wa hadal hadisu babu ba a nan ne ba nake, an gane ko? La yujadu fi kutubil ahadith, ba za ka same shi a littafin hadisi ba. La yujad fi kutubil ahadith, ba hadisi ba ne. Daga ma'anarsa za ka san akwai nakara. Allah yana kin su kuma ba tare da laifi ba, kuma ga su duk masu laifi ne dumu-dumu. Eh, kaga ba zai yi ba ko? Eh, alaikum salam. Dan haka ya tabbata a hadisi manzo sallallahu alaihi wasallama iya cewa, yana da akwai shi a cikin arba'un hadis ko, ma mala abdu adama wi'a an sharrun min batnihi. Dan adam bai taba cika wani burgami Wani mazubi mafi sharri daga cikinsa ba. Bi hasbi ibn adam luqaymat, ya ishi dan adam wasu lomomi, yuqimna sulbahu, wanda za su tsayar da bayansa. In kai uku malam shikenan. Wato wani ya zo ce bari na zo ne ko loma 70 ce, kaga wannan ai ya zo da tafaridi. An gane ko? Kaga ce luqaymat, wasu lomomi. Wani labari da ake bayarwa, akwai wanda yake wa Imamu Malik tambaya, ake cewa ya Imam, ina cin abinci sai na manta ban yi wato ainihin bismillah ba sai bayan na kai lomar farko. Sai ce shikenan sai ka yi. Yace to ya Imam, in na kai ta biyu fa? Yace sai ka yi. Yace to amma in fa na kai ta uku? Yace sai ka yi. Yace to ta huɗu fa? Yace to kai abinci har loma nawa kake? Kaga luqaymat ke la ya'rifuna siwa al-halal ta'ama. Dan haka ya ce luqaymat yuqimnu sulbahu, fa in kana la mahala, in ya zama to dole sai ka cin di. To aka ce gashi nan ba thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Sai ka raba uku, kaso ɗaya 1 over 3 abinci, 1 over 3, 1 third ruwa, 1 third numfashi. An gane? To don haka wannan hadisin bai inganta ba. Wata ta'ammulu fi madarri kasratil akal, haka nan yin ta'ammuli wajen cutar yawan ci din, galibi malam cututtuka ana samun su ne daga cima, daga cima, an gane? Galibi ana cin abu, ana cin cututtuka ne ta fuskar ingestion ko ci da ake yi. Wahiya al'amradu, shine me a rashin lafiya, shine cutar wadda ci yake da shi, al'amrad, rashin lafiya. Wa kalalatu tabi'i, haka nan me raunin ɗabi'a, mutum sai ya zama gaba ɗaya jikinsa ya zama mai rauni, ya zama mai rauni. Waƙila aka ce albitnatu tudhibul fitna, albitnatu tudhibul fitnata, batse ciki yana tafiyar da basira. Wa hukiya an Jalainus al-Hakim, Jalaisun al-Hakim yake cewa annahu qala, yake cewa ar-rummanu naf'un kulluhu, rumman amfani ne ga baki ɗayansa, wasamaku darrun kulluhu, shi kuma kifi gaba ɗaya cuta ne, amma nan ba ma tare da shi. Awwalu ta'am ahlil janna kabdul hut. Dan haka kifi iya daga cikin abincin ƴan aljanna, an gane ku? Hanta kifi da ita za su fara kumallo, an gane ku? Za mu fara insha Allah. Wa samaku darun kulluhu, amma na akwai saƙon da ake so a kawo maka. Amma wannan a ce kifi gaba ɗaya cuta ne, a shi iya daga cikin manyan source na abin nan ko protein. Ku masu biochemistry sai ku yi magana. Wakila aka ce to a nan saƙon yake, as-samaku kuma khairun min kathirir rumman, tare da cewa kifi gaba ɗaya yana cutarwa, misali in mun ɗauka a haka, rumman gaba ɗayansa amfani ne, to amma kuma as-samaku, shi kifin, khairun, shi ne mafi alkhairi, min kathirir rumman, da kuma rumman mai yawa. Ma'ana kaga wannan sako ake so a gaya maka, ana cin rumman da yawa sai i cutar da kai cutar wanda shi kifin bai maka ba, an gane ko? Tare da amfaninsa in ka ci da yawa. Wa fihi aidan, a cikin yawan ci din akwai dai mai itlaful mal, lalata dukiya. Wal aklu fawqa shib'i dararu mahadin, sannan ci a sama da buƙata yana cutar da wato ainihin a mahad, wato ainihin ya yake da suna intestine, an gane ko? Wannan abin nan din. Wa yustahaqqu bihi al'iqabu fi daril akhirah, sannan wanda yake ci da yawa wannan ya cancanci azaba a ranar lahira. Wal aqulu baghidun fil qulub, al aqul shine allazi yakthuru al akal, wanda yake da yawancin abinci, baghidun fil qulub, abin kyama ne a cikin rai, za a ga ba a san shi, an gane. Wa tariqu taqlilul akal, hanyar da ake bi a magance wato ainihin yawanci, ay ya akula al-at'imata dasima, ya dinga cin abincin da yake mai maiko. Mai maiko shine da ka dan ci kaɗan Sai ka ji ka ƙoshi, amma ka zo ka ɗauko tuwo kana ta ci, za ka ci da yawa baka ƙoshi ba, sai ma ka rasa ina yake shiga. Wa yuqaddima fil akli al altaf, sannan mutum ya gabatar da wanda yake mafi taushi wajen cin abincin, misali wal ashha, da kuma wanda yake an fi son shi. Misali, sai aka kawo maka ga kwanan nama, ga na kifi, ga kuma na shinkafa, sai ka fara cin wato ainihin mai shinkafa ɗin. So fa su wannan fa dole sai ka ci su, tunda ka ga su ne mafi tsada a cikin abincin. Amma sai ka fara cin nama, ka fara cin kifi, to ko da ka ƙoshi haka ba sai ka ci shinkafa ba. Amma in ka ci shinkafa ka ƙoshi, dole sai ka ci nama. Eh, to wannan shi ne. Wala ya'kulu ma'al ji'an, sannan kar mutum ya dinga cin abinci tare da mai jin yunwa, zai lalata ka. Illa idza kana lahu ghardun sahihun, sai in mutum yana da manufa wacce take dai mai kyau, fi kasratil akli, wajen yawanci din. Misali, lebura ne, ta mutum yana lebura ko birki da zaka ce kai ya ci abinci, kaga ai baka yi mai adalci ba. Zai je ya ɗauki kwano ya hau sama, sannan kuma ka ja mai ya ɗalibar ilmi bashirul wara'a wa janiban nawmi wa tarki shabi'a. An gane, bi ayyata qawwabihi ala siyam, misali yayi ne saboda ya samu ƙarfin cin azumi, wa salati da sallah, wal a'mali shaqa, da kuma ayyuka masu wahala kamar lebur yanda muka ambata, fa lahu zalika, ba laifi haka. Alhamdulillah, eh, alhamdulillah. Sai mu tsaya a nan, sati mai zuwa insha Allah, ko kuma gobe kai muna da karatu ko insha Allah, sai mu dora daga inda muka tsaya. Allahumma ij'alna mimman yaquluna fayaf'aluna wa yaf'aluna fa yuqbalun. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا.